Yanzu har zuwa shekara 3, 4, 5 ana gardaman shin cryptocurrency kuɗi ne ko ba kuɗi ba ne. Na rantse maka da Allah, wanda Allah ya raya nan da shekara 10 sai wa wannan gardaman dariya. Nan da shekara 10 kaɗai, duk wanda Allah ya raya a cikinmu sai ya yi wa wannan gardamar dariya, ya ce wai da cryptocurrency fa ana ganin wai ba kuɗi ba ne. Wannan fa ruɗanin na crypto ɗin nan, nan da shekara 10 sai wanda yake ya rayu nan da shekara 10 ya riƙa dariya ga fatawoyin malaman da suka yi, suka ce ba kuɗi ba ne, ba za a yi mu'amala da shi ba. Saboda duk jayayyen da ake yi yanzu akan crypto, dukan shi, ko ake a baya dan yanzu ya yi sauƙi, dukan shi an yi sa akan wannan kuɗin takardan da kake gani. Lokacin da aka ƙirƙiri kuɗin takarda, mafi yawan malamai sun tafi akan ba kuɗi ba ne, sai dai in a matsayin travelers check ɗin nan, a matsayin wata takarda wanda take shaida na ainihin kuɗin, amma ba shi ne kuɗin ba. Don haka ba za a yi mu'amala da shi ba har sai idan banki ta tabbatar tana da ƙimansa na ainihin kuɗi, shine gold, a aje a wajenta, sannan ta baka wannan a matsayin shaida na cewa in an ganka da shi kana da makamancin wannan kuɗin a wajenta. Ina fatan mun fahimta. Don haka a taƙaice a wannan babin gaskiya da misliya za a yi, da ƙima za a yi mu'amala, ba da misliya ba. Na yi wannan dogon muƙaddiman saboda ina so in karanta hadisin kada harfi mana da ishkal. Zai yi mu ga kamar da ishkal, amma ba ishkali. A asalin mu'amala dama a misliya ne asali, to amma ba za a koma zuwa ga kima ba sai inda waɗannan illolan da muka yi bayanin su. Qala Malikun: فليس لصاحب السلعة إلا قيمتها يوم قبضت منه، وليس يوم يرد ذلك إليه، وذلك أنه ضمنها من يوم قبضها، فما كان فيها من نقصان بعد ذلك كان عليه، فبذلك كان نماؤها وزيادتها له.